أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يومنا هذا وإلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karanta littafin Alwadih fi Ulumin Qur'an. Yau za mu tashi Nuzulul Qur'anul Karim, saukar Alƙur'ani mai girma. Mallam ya ce: i'lam, ka sani, anna lil Qur'ani, lallai ya tabbata ga Alƙur'anul Karim mai girma, nuzulaini, sauka guda biyu. Al'awwalu, na farko, nuzuluhu min al-lawhil mahfuz, saukar Alƙur'ani daga Lauhil Mahfuz, ila sama'i duniya, zuwa sama duniya, sama ta ɗaya kenan, jumlatal wahida, sauka guda. Athani, sauka kuma na biyu, nuzuluhu min Allah ta'ala munajjaman, saukar Alƙur'ani daga Allah a rarrabe, ai mufarraqan, ai rarrabe, alal nabiyyi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An-nuzulul awwalu, ta sauka na farko, mallan ya ce, huwa nuzulul Qur'anul Karim, shine saukar Alqur'ani mai girma, min Lauhil Mahfuz, daga Lauhil Mahfuz, ila Baitul Izza, zuwa Baitul Izza, fi sama'i duniya, a cikin saman duniya, jumlatal wahida, gaba ɗaya. Wa kana hadha nuzul, wannan saukar ta farko, fi Ramadana, ya kasance a cikin watan Ramadana, Lailatul Qadari, kuma a cikin daren Lailatul Qadari. Wa dalilu, dalili, ala hadha nuzuli, akan wannan sauka, qawluhu ta'ala, Allah yana cewa: shaharu Ramadana, a watan Ramadana, allazi unzila fihi alquran, wanda muka saukar da Alqur'ani a cikinta, hudan linnasi, dan ya zamo shiriya ga mutane, wa bayyinatin, kuma Qur'anin yana bayani, min alhuda, na shiriya, war furqan, kuma yana raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa qawluhu ta'ala, Allah ya sake cewa: inna anzalnahu, lallai mun saukar da shi Alƙur'anin, fi Lailatul Qadri, a cikin daren Lailatul Qadri. Wa qawluhu ta'ala, Allah ya sake cewa: inna anzalnahu, lallai mun saukar da shi Alƙur'anin, fi Lailatul Mubaraka, a cikin dare mai albarka. Fal ayatu sabiqa, to ayoyin da suka gabata, dallat, lallai suna nuni, ala annal Qur'ana, cewa shi Alqur'ani, nazala jumlatal wahida, ya sauka gaba ɗaya, sauka guda, sauka gaba ɗaya, fi Lailatul Qadari, a cikin daren Lailatul Qadari. Wa hiya, ita ce Lailatul Mubaraka, dare mai albarka, fi shahr Ramadana, a cikin watan Ramadana. Waja'at al ahadithu, kamar yadda hadisai sun ka zo, as-sahihatu, sahihai masu inganci, mubayyinat, suna bayanin, li hadha nuzuli, akan wannan saukar. Al-awwal, na farko, an Ibn Abbas, an karɓo daga ɗan Abbas, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala, ɗan Abbas ya ce: fussilal Qur'an, an ɗauko Alƙur'ani, min zikiri, daga wurin ambato, shine Lauhul Mahfuz, fa wadi'a fi Baitul Izza, an ka ala shi a Baitul Izza, fi sama'i duniya, ita ce saman duniya. Faja'ala Jibrilu, sai an ka sanya Jibrilu, yunazziluhu, yana saukar da shi, ala nabiyyi, a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Athani, na biyu, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma aidan, an sa ya karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ara masa yadda, qala, Abdullahi dan Abbas ya ce: unzila alquran, an saukar da Alqur'ani, Jumlatal wahida, sauka guda, fi lailatul qadari, a cikin daren lailatul qadari, ila sama'i dunya, zuwa sama duniya. Wa kana bi mawaqi'in nujum, Qur'an ya kasance a saman taurari. Wa kana Allah, Allah ya sanya, yunazziluhu, ana saukar da shi, ala rasulihi, ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba'dahu fi ithra ba'd, sashe yanayi bayan yanayi. Tambihu, faɗakarsuwa in ji mallam. Wa ma'alumun, mallamai, anna hadha, sun ce lallai, la yaqulu Ibn Abbas, Ibn Abbas bai cewa bi mahadar ra'ayi, ga ra'ayi ne, fa huwa mahmulun, lallai ya ɗauko, ala sama'ihi, ko kuma ya jiyo, minan nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw mimman sami'ahu, ko kuma ya ji wanda ya jiyo, minan nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, min ashabihi, daga cikin sahabbai. Wa mithlu, misali, hadha, wannan hukunci, lahu hukum marfu'un, hukunci ne marfu'ina, li'anna alqa'idata inda a'immatul hadisi, domin ƙa'ida wurin malaman hadisi, anna qawla sahabi, lallai maganar sahabi, alladhi lam ya'khudh min al-isra'iliyat, wanda bai ɗauko daga cikin maganar malaman tarihi ba, fi ma la mujala li ra'ayi fihi, sannan babu ra'ayi ne a cikinsa, lahu hukum marfu'un, wannan hadisin hadisi ne marfu'i. Insha Allahu anan za mu dakata, sai mu tashi darasi na gaba, Nuru Thani, sauka na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am, abin da yasa an kai wannan tambihi, saboda idan mun lura za mu ga an ce an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, an ce qala, kun ga ba kawo annabi ba. To saboda ba kawo annabi ba, shine mallam ya ɗaya tambihi, ya ɗaya magana anan, yace duk maganar sahabi wadda babu ra'ayi ne cikinta, sannan bai ɗauko wannan magana daga cikin maganar malaman tarihi ba, to wannan hadisin suna ne marfu'u. Shine idan mun lura za ku ga an ce an Abdullahi bin Abbas, ba a kawo annabi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.